Makaranta ma'abociya alheri. Yau ranar Juma'a 13 ga watan Zulqa'ada, hijira fiyayyen halitta Allah ga baki ɗayanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wadda ke daidai da 2 ga watan 6 shekarar 2023 a lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa da Maryam. Mun haɗu a masallacin da malaminmu Sheikh Adam Gada Soga yake gabatar da karatu, wanda wannan malami muna mai addu'a Allah ya ƙara mai tsawon kwana mai albarka. Ɗalibinsa kuma mai biyayya mai neman albarka Alhaji Awwal shine yayi dalilin haɗuwar mu wannan taro. Ba za mu gushe ba muna mai addu'a Allah ya ƙara yauƙaƙa arzikinsa. Alhaji Awwal amininmu ne kuma masoyinmu ne, mutum ne mai son zumunci. Kuma da a ce kowane ɗalibi yana mutunta malaminsa, yana son malaminsa, kamar yadda na san duk lokacin da muna magana da shi yana magana akan malaminsa, da a ce haka muke yi, to da da yawa irin waɗannan wa'azin da abokina Malam Kabiru ya gama, wallahi da an koma baya ana koyo daga wajen su Imam Malik. Domin ba na son yi ta'aliki a cikin maganar tarihin Imam Malik dan ina son taɓa wata gaba ya kankanuwa. Amma Yahaya bin Yahaya da kake jin ana faɗin sa, idan kaga irin da'ar da ya masa za ka yi mamaki. Kuma duk mai san abi shi shi ma ya bi na gaba da shi. Wannan shi ne tsarin da Allah ya zo aiko da shi. Amma yanzu karatu ya canza. Akwai karatun ana ta yi amma babu ilimi a cikinsa, sai waɗanda Allah ya baiwa kaɗan. Allah ka samu dace. Alhaji Awwal, wannan aure da za a yi Allah ya sa mai albarka. Kuma muna zaune da manya-manyan malamai kamar yadda muka taho tare da abokanmu, ga sunan za mu ji kowa. Sannan ga babban yayanmu wanda tun muna yara haka muka taso muka gani, shine shugaban matasa. Shugaban matasa, Allah ya saka mai da alheri. Dan za ga gabaki ɗaya farin gashi ya kama shi. Shi ma ina tsammanin ai gaskiya ne malam. Ai wa tilka alamatu tafiyati ko? Ita ma tafiya ana faɗinta da Larabci da Hausa. To ƴan uwa, Allah ya mana albarka. Allah shi gafarta malam. Shi garin Jos ya sha bamban da kowane gari a Najeriya. Ba dan mu mun taso daga wurare daban-daban ba. Ba kuɗi aka ba mu ba, tsoro muke ji ba, ba wani abu muke na bambadanci ba. Wallahi irin wannan wa'azin a shirya shi, a yi shi yau Juma'a, a yi shi gobe Asabar, a yi shi jibi Lahadi. Idan ba Jos ba, ba wanda za su iya juriya, dan inda za a ci gaba Litinin, Talata ma da za ku tsaya ku saurara. Shi yasa ba za mu gushe ba muna ma Sheikh Ismaila Idris addu'a. Allah ka yi masa afuwa, Allah ka yafe masa. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Ubangiji Allah ya dafa masa. Muna son malam, malam yana son mu, kuma malam baya ƙarya. Wallahi baya da zai zo na tsauna ya tsara kai maka daɗin baki baya yi. Kuma tunda ya taso yana ƙarami har ya girma, kaga dai mu ba mu san tasowarsa ba, amma alamu ya nuna shi ba shakki yayi ba ne, baya wargi a cikin al'amuransa. Shi yasa su shugaban matasa suka mun ce mun su suna mamaki in naje gaban malam in ta yin abu malam ba zai mun faɗa ba, in toni wancan in toni wannan, sai dai malam ya shiru, saboda ka san wasan jika da kaka. Ɗazuma wani ya ce za mu yi maganan rawaninsa ko? To Allah ya albarka. To ƴan uwa, akwai wata gaba da nake so mu ɗan leƙa, wacce Allah mai girma da ɗaukaka ya yi magana da Annabi Musa, ya faɗi ni'imarsa. Domin wannan sura ko wannan ayoyi da Allah ya ambata tana nuna wa musulmi ne dalili guda ɗaya babu shi wanda mutum ba zai bauta ma Allah ba. Ƙashin bayan tafiya shine tauhidi. In mutum ya rasa aqida ba shi da komai. Yanzu malai ya gama magana akan ikhlasi, wato duk zunubin duniya da ka sani ana iya ɓoye shi, amma banda girman kai. Wani mazinaci ne amma baka san yana zinan ba. Wani ɗan luwaɗi ne baka san yana yi ba. Wani mashayin giya ne in ba ka ji shi yana shan giya ba ka tabbata ba. Wani riba yake ci amma ba kwa hulɗa da shi, sai dai ka yanki faɗa ko kuma ka ɗebo ko ka kintace ko ka samu ido wanda Allah ya hana. To sai asiri ya tono. Amma babban abin da ke so nuna girman kai a ɗabi'ar girman kai ita ba a ɓoye ta. Duk mai girman kai da an san shi a ce kai da Allah rabu da wannan mai girman kai. To Allah ya nuna ma Annabi Musa wata aya dan ya gode a cikin ni'imarsa.
Allah ya bada labari lokacin da aka haifi Annabi Musa ga yadda suka yi da mahaifiyarsa, ga inda Annabi Musa ya tafi, ga wanda bai san a haifi Annabi Musa, ga inda Annabi Musa ya rayu, ga inda Allah ya bashi abinci har zuwa auren Annabi Musa har aika shi. Amma Allah ramma Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an arzi
wa auhayna ila ummi Musa an arzi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wala taqafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin.
wala takafi Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, kuma mai kai wahayi irin na ilhama wanda Allah ke aika shi zuwa ga bayi dan ya dora su akan tsarin da ba wanda ya canza. Idan Allah ya mabawa alƙawari, wallahi alƙawarin baya rushewa. Amma yanzu ni da Allah rama sai aka ce sabon shugaban ƙasa ya mana alƙawari gobe da safe in mun tashi daga Jos mu wuce, amma kada mu je da Malam Abubakar Salihu, ana iya zuwa da abinci. Misali nake so in gaya mana, to da shi har da Malam Abubakar Salihu, ai misali nake mana. To amma da yake mutum ne shi, wataƙila kafin garin ya waye ko mun bar Jos mun kama hanyar Abuja, muna iya ji muta an zuba 'yan sanda a ce Allah ya karɓi ransa dan yana mutuwa. Amma Allah baya mutuwa. Allah bai taɓa alƙawari ya canza ba. Ya ce da mahaifiyar Annabi Musa, wato abinda nake so in gaya miki, ki shayar da shi an arziki. Fa iza khifti alaihi, idan kina jin tsoron kada Fir'auna ya sa a kama shi, a gano cikin jirajiran ne yanka tunda namiji ne kuma jinjirin Banu Isra'ila, yace fa alqihi fil yamin, sashi a cikin ruwa, samu akwati ki dora shi a ruwa. Allah ya ce inna radduhu ilayki, mu mun yi alƙawari, fala ta kafi, kada ki ji tsoro, wala ta hazani, kada ki bakin ciki, inna radduhu ilayki. Allah ya ce lalle ne nayi alƙawari, wallahi mun yi alƙawari mu za mu dawo da shi zuwa gare ki, waja'iluhu min al-mursalin, kuma zan sanya cikin manyan manzanni da za a ambata. Allah ya ce a gaba,
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Su wane ne?
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Mahaifiya Annabi Musa ta sashi a cikin ruwa. Allah ya umarci akwati ya tafi da Annabi Musa har inda Allah yake so ya kai, dan shi Allah a cikin tsarin sa babu mistake. Munazzahun anin naqais, haka Malam Abubakar Gumi yace, wa innahu yubdi hikmatuhu fi jami'il ashiya'i. Ba abinda Allah ya yi a duniya babu hikima a cikin sa. Dan adam ne ke yin abu bai san amfanin sa ba, amma Allah duk abin da yayi akwai hikima cikin sa. Ya barranta da na ƙasa, Allah ya gaza, Allah baya gazawa. Annabi Musa ya je, faltaqu alu fir'auna, sai yaran fir'auna suka tsince shi, li yakuna lahum aduwan wa hazana, dan ya zanto su raini makiyansu kuma bakin ciki, don duk duniya ba abin da yafi zafi ka gina mutum mutum ya manta da alherin da kai masa. To shi ko ba butulci bane na Annabi Musa, su sun ja da Allah ne, Allah ya ce bari in maganin ku nuna muku kaskanci abin da kuka raina shi. Sai Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khadi'ina, sun kasance mutane ne masu shishigi. Wato su idan aka tsara abu gani suke dabara ko wayo tana arziki, ko sun ɗauka wannan mulkin mai dawwama ne. Wani idan ya hau kujerar mulki, ka san da kujerar mulki da kujerar aski duk wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kafin ya hau wani ya hau an mai aski, da ya sauka kuma yanzu ka hau, an jima za ka sauka wani za a mai aski. To haka kujerar mulki take. To shi Fir'auna da Hamana da mutanensa suna ganin kamar mulkinsa ba zai kare ba. Yanzu duk wanda kuka zaɓa shekara 4 ko shekara 8 yana kallanta kamar shekara 80 ne. Amma idan jibi ta zo za a yi rantsuwa kuma ya san bai ci zaɓe ba zai sauka, to yadda ka san za a kai ka kabari haka yake ji a cikin ransa. Dan barin mulki ba daɗi, musamman mulki irin na Najeriya. Ba san matsalar shinkafa ba sai sun sauka, ba san ana wahalar mai ba sai sun sauka, komai a cikin kuɗin gwamnati ake ci. To Fir'auna sai ya ɗauka wannan tsarin, shi bare ya maganin mutanen Banu Isra'ila. Allah ya bada labari a gaba yake cewa
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
asa Wa qalat imra'atu fir'auna, sai matar Fir'auna Asiya aka tsinto Annabi Musa aka zo da shi, tana so a yana so a yanka shi. Duk wata siffa da alama Fir'auna ya gane cewa wannan yaro yana da daraja.
Ita kuma matar ta ce da shi, a la taqtulu, kada ka kashe shi. Ta ce ni innan qurrata ainul li walak, farin ciki ne wannan, zai zanzo sanyin ido gare ni da kai. Muna son mu riƙe yaro. Duk mata arziki da mutumin kirki ai yana son yara. Daga cikin alama mutumin kirki in ya ga yaro zai ji daɗi. Ni daga cikin damuwa ta wallahi ma al'adamin ji kukan yaro ko na waye baya bari na in sukuni. Yaro abin so ne. Ta ce ku banni da shi, zai faranta mana rai ya faranta maka rai. Allah ko ya riga ya tsara fim ɗin da ba za a yi kuskure a cikin sa. Ita zai taimaka, amma shi Fir'auna bala'i ne a gare shi. La taqtuluhu asa an yanfa'ana, mai yiwuwa ne muna sanya rai ya amfane mu. Aw natakhizahu waladan, ko kuma mu riƙe shi matsayin da. Wa hum la yashuruna, Allah ce ba san abin da shirya ba. Ya aka yi?
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Mun kusa zuwa wurin.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Wata soyayya da Allah ke sawa a cikin mutane babu soyayya irin ta uwa da ɗa. Ni ko na kiyaye wani hadisi na Annabi Muhammadu wanda Allah subhanahu wataala ya sanata manzon Allah faɗin magana, wanda in dai kalami ne a gaya ma magana cikin ƙanƙanin lokaci na fahimta, babu kamar baban Fatimatu. Yace Allah yana tausayin bawa fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta. Ka dai san uwa tana tausayin ɗanta. To sai mahaifiyar Annabi Musa ta kasa sukuni. Sai aka wayi gari tana cikin damuwa da firgici. Allah ya ce laula an rabadna ala qalbiha in ka dalla tubdi bihi. Saura kirs ai yayi kaɗan ta zanto kamar za ta tona shi, ta ce ɗana ne saboda soyayya uwa da ɗa. In ka dalla tubdi bihi laula an rabadna ala qalbiha. Allah ce ba da mun yi daure mun sa noti a kowace kusurwa, mun sa safana ta Ubangiji a cikin zuciyata an daure ba. Allah ce da ta yi kuka ta tona. Wannan aikin na Allah ne. Dole sai da ƙarfin hali ake rayuwa. Wallahi namiji wani sai ya kwana 30 wato yana cikin irin mutanen nan na wato masu jaraba. Wani ya ce ciwon kai, in ka tambayi wani ya ce ya bai nemi magani ya sha ba, bai huta ba, saboda ana struggle for survival. In ya gaya maka damuwarsa wani, wallahi zaka ji tsoro. To sai wanda Allah ya ba ƙarfin hali yake danna zuciyarsa ake cin nasara da shi cikin al'amari. Wannan rigimar siyasar da kaji ta faru, billahi allazi la ilaha illa huwa, in banda aikin imani da mun rabu ga baki ɗayan mu. Kai baka sani ba ne kake surutun banza. Wani yana nesa ya fi ka sanin abin da ya faru. Da an fasa kwai an ce ga abin da ya faru, to gaba za mu haɗu ba. Saboda haka duk abin da baka sani ba kawai ka bar shi Allah ya hukunci. Mu ba ma neman fitina. Laula an rabadna ala qalbiha, Allah ce litakuna minal mu'minin, dan ta zanto daga cikin mu'minai. Sai Allah ya ce to kuma gayi, sai ta gaya ma ƴar uwarsa.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Ta ce da ƴar uwar Annabi Musa, ke usibi shi kina hange mana shi daga nesa, amma kada ki nuna cewar ke fa ga alaƙa ku da shi. Idan kin je da su to ki musu bayani. Ta ce da ita mene? Usifa basar bi an junubi wa hum la yashuruna, alhalin su ba san alaka ku da shi ba. To ya aka yi da suka tafi?
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
Ya kamata mu gane wurin nan fa.
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Sai ga Fir'auna a cikin gidansa Allah ya kawo Annabi Musa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in akwai mai iya hana ka abinci a duniya babu shi, inda kana tauhidi. Tunda Allah ya aji Annabi Musa ya ci abinci gidan Fir'auna, kowane ne mutum ba zai hana ka samun abin da Allah ya rubuta ba. In baka samu ba rabanka ba ne. Tace to ya za a yi Asiya? Fir'auna ya ce sai abin da kika ce ai ka san first lady. First lady tace to yanzu a nemo mata cikin wanda kayan kama jirajirai su shayar da shi. In suka shayar da shi sai a yanka mata albashi, ta rinka renon yaron, dan ni bana son kukan shi, ina son wannan yaron, in ta yaye sai ta bar min yaro. Za mu ba ta abinci a gidan nan, za mu ba ta abin sha, za mu ba ta fafi. Haka suka yi. Ga albashi. Sai Allah ya ce aka zo da su.
Wa haramna alaihi marazi min qabl, sai muka haramta mai nono kowace mata in banda mahaifiyarsa. Ga matan an jera su, a'a ga fa matan an jera su, duk wanda ya kama sai ya furza. Faqalat, ita wannan yawwa ta hal adullukum ala ahli baiti, yanzu bana nuna muku wani gida su ma an yanka musu yaro. Za ta shirye shi, shine yakulunahu, za ta muku wato renansa ta shayar da shi nono. Wa hum lahu nasihun, kuma za ta yi mai tarbiyya wacce za ku ga take kula da yaron, za ku rinka jin daɗi dan ku bata. An yi haka ba haka ba? Sai kuma a kwana ina.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن.
Allah kenan.
ولتعلم أن وعد الله حق. ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai ga mahaifiyar Annabi Musa ta shigo cikin layi. Cikin layin wane? Matan da za su shayar da Annabi Musa, kuma su ba su sani ba ne. Allah ya ce faradnahu ila ummi. Da aka zo kanta ana miƙo mata jinjirin ta kara, ya riƙe nona, da ya kama sai Allah ya sanar da shi yana jinjirin nan, wannan nonon mahaifiyarka ne, riƙe shi da kyau. Kuma su ba su gane ba. Allah ya ce muka mai da shi zuwa ga mahaifiyar shi, kai ta qarru ainuha, dan faranta mata rai kamar da muka yi mata alƙawari. Wala ta hazan, mu ɗauke mata bakin cikin rabuwa da ɗanta. Walita alama, kuma ta sani anna wa'ada Allah haqqun, al'amarin Allah, alƙawarin Allah gaskiya ne. Amma walakinna mafi yawancin su ba sani ba. Wani yana ganin dabara hukuma tana arziki. Idan Allah ya dago al'amarinsa ka yi haƙuri kawai, Allah ya kai abin da zai kai. Ba za ka hana Allah ya yi abin da zai ba. To yaya suka yi?
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Musa ya zauna gidan Fir'auna shekara da shekaru har shekara 30 da watanni. To Allah subhanahu wata'ala baya barin mai imani babu jarabawa. Wani jarabawarsa mahaifansa, wani jarabawarsa ƴan uwansa, wani jarabawarsa maƙotansa, wani jarabawarsa matarsa, wani jarabawarsa ƴaƴansa, wani jarabawarsa rashin lafiya, wani jarabawarsa al'ummar da yake zama da su mutane ne masu mugun sharri. Dan wani baka mai laifin komai ba da zai ga ana raban ajali sai ya duba lambar. Ya zo ya gaya maka ranar kaza ga watan kaza zai gaya maka. To Allah baya barin mai imani babu jarabawa malam. Malam haka magana take ko ba haka take ba? To sai Allah ya ce wallan ma balaga ashudda. Yayin da Annabi Musa ya kai cika ƙarfin sa, wastawa ya daidaitu, ya fahimci abin da ake ciki, Allah ya ce ataina hukuman wa ilma, muka bashi hukunci da ilimi na gane abin da Allah ke so da abin da Allah baya so. Kuma wa kazalika Allah ya ce kamar haka nan da muka yi Musa, najidul muhsinin, muka yi alƙawarin saka duk mutumin kirki. Wallahi wanda yake cikin wannan al'umma ta yanzu ma idan yayi haƙuri ya kwatanta imani irin na Annabi Musa, duk sharri da bala'in da ya fada sai Allah ya bashi mafita, ya zama ɗaukaka a gare shi. Allah ya ce mene a gaba?
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. فوكزه موسى فقضى عليه.
Na'am.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه. فوكزه موسى فقضى عليه.
Qala hadha.
قال هذا من عمل الشيطان.
Innahu
عدو مضل مبين.
Dama haka ake, duk wanda ka gan shi ya inuwa ta rana biyu haka kawai. Wallahi in ka ga mutum yana jin daɗi a yanzu, to in ya baka tarihin baya sai ga kamar baya son ka, baka son ya ji wannan daɗin ne. Da zai ce kwatanta abin da na yi, zai ɗauka baka son ya ji daɗin ne. To Allah subhanahu wata'ala ya ce baya kai cikar ƙarfin sa, mun bashi hukunci da fahimtar abin da Allah yake so, sai muka jarabce shi. Wada kalal madinata ala hin ghaflatin min ahliha, ya shiga cikin birni, bi ma'ana gari duka mutanansa sun zanto suna baicin kailula. Fa waje da fiha rajulaini, sai samu mutane guda biyu katatilani suna fada. Haza min shi'atihi, wannan dan uwan Annabi Musa ne.
Wa hadha min aduhi, wancan dan adawa Annabi Musa ne, ba cikin mutanen sa yake ba. Sai ya kai ɗauki zuwa ga ɗan uwansa, domin wancan mutumin mai ƙarfi ne yana dukansa. Shine ɗaukin da ya kai masa. Sai ya taso yana gaya Musa, kai zaka tare mai faɗan ne? Yace a'a. Sai ya faɗa masa, fa wa kazahu Musa. Sai Annabi Musa mai duka guda, fa qaza alaihi, shikenan sai ajali ya same shi. Qala hadha min amali shaytani, sai kuka ya zo ma Annabi Musa. Yace wannan aikin da na yi na shaytan ne. Dan ba ƙarfin mu ɗaya ba, dan ba hankalin mu ɗaya ba, dan ba tunanin mu ɗaya ba, dan ba sanin ya kamata mu ɗaya ba, amma na zo ne dan in taimaki wancan, amma ga shaytan ya ja na doki mutumin nan, mutumin nan ya mutu. Innahu, yadda lamarin shaytan yake kuwa, aduwwun, maƙiyi ne gare mu, mudillun, mai batarwa, mubinun, a bayyane shaytan baya son mu. Shi yasa ka ji wurare da yawa Allah na ce fattakhizuhu aduwa. Allah ya ce mene a gaba?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Yace ya Ubangiji na, inni zalamtu nafsi, haqiqa na zalunci kaina wajen rabon faɗan nan. Faghfir li, Allah ina roƙon ka kai min gafara. Faghfara la, Allah ce sai na yafe ma Annabi Musa. Innahu, domin a cikin aikin Allah, wal ghafurur rahim, shine mai gafara da rahama. Ba mai yin gafara. In wani ya tare kama a Jos ya ce maka yana gafara, wata iri dan wuta ne, ba zai iya maka komai ba. Ba mai gafara sai Allah. To haka aka yi. Annabi Musa kuma yi alƙawari saboda ɓacin rai da damuwa akan abin, ya ce mene?
قال رب بما أنعمت علي فلنكون ظهيرا للمجرمين.
Yace Allah, saboda ni'imar da kai min ta gane gaskiya, hukuncin abin da kake so da wanda baka so, ni ko ne alƙawari ba zan kuma shiga irin wannan abin in taimaki wani ba. Ya aka yi a gaba, alaramma? Ba zuwa.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب.
Ka tuno da amarya kenan, alaramma.
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
Ba komai. To ai gaskiya ne mala, kowane ɗan adam da irin ni'imar da Allah ya masa. Sai Annabi Musa ya waye gari cikin tsoro da firgici. A fa idzal ladzi sarahu bil amsi yastasrihu ko? Sai ga mutumin nan fa da Annabi Musa ya tare mafada jiya, yau ma ya kuma tono wani fada. Bayan Annabi Musa ya alƙawari. Sai Annabi Musa ya ce da shi, innaka lagawiyun mubin. Lalle kai ɗin nan, qala lahu Musa innaka lagawiyun mubin. Lalle kai ɗin nan mutumin nan. Annabi Musa ya ce mishi, wallahi kai dai in takeice maka kawai, ya nuna kai mutumin kawai ne, ba mutumin kirki ba ne. Abin da kai ba kyau. Annabi Musa na mai fada. To yaya aka yi dan akwai wata magana a ciki?
فلما أن أراد أن فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Yabdisha bil Aturidu an Falamma an arada ay yabdisha billazi huwa aduwwun lahuma. Yayin da Annabi Musa ya nufin ya kamo wannan mutumin da ya tare mafada jiya, dan ya jefa shi cikin damuwa, ya danke shi. To ka san ƙarfin wani da wani ba ɗaya ba ne. Akwai ran da aka taba gaisa tsakanin Malam Abubakar Salihu da Fawqal Jabal. Malam Abubakar Salihu ya kalli Fawqal Jabal ya ce, Allah gwani, ni ina ganin na isa, ashe akwai wanda ya fi ni. Ya ai gashi nan dai. To wani idan kuka gaisa da shi, ka ji kamar an riƙe ka da fulaya. Da Annabi Musa ya danko mutumin nan, ya kamo mutumin nan dan ya mai gargaɗi. A'a, me ya ce da shi? Qala aturidu an taqtulani? Yanzu kai so kake kashe ni ya Musa, kama qatalta nafsan bil amsi, kamar da kashe mutumin nan jiya cikin mutane. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi. Kai baka nufin ka zanto komai a bayan ƙasa face gagararre. Wa ma turidu an takuna min muslihin, kai baka zanto mai taimako ba. Shi yasa wani in ka taimake shi ka jira abin da zai maka. Wallahi tallahi wani in ka taimake shi ka jira abin da zai maka. Duk abin da kai mini alheri sai ya saka maka da sharri. Allah karɓa mu da sharri. Malam, lokaci yayi ko?
A to shikenan, bari in haƙura. Dama ni na so mu je magana auren Annabi Musa ne, amma mu akwai ka'idar lokaci. Allah ya saka da alheri. Wannan yaya namu da yake abota da mu, ka san ita abota ba ruwanta da shekaru. Da abotan nan shekaru ce, da mai 60 ba zai abota da mu ba. To ga so mu nan.
Ni ma na yafe maka.
Eh?
Ni ma na yafe maka.
A to ni ma baka yafe min ba, ai na yafe insha Allah. Domin ni dai kai amini na ne, amma shekarun suna da yawa. Allah rama, muna fatan alheri. Allah ya saka muku da alheri. Wannan gaba za mu haƙura, Malam Adam, wata rana in muka zo, tunda nan masallaci ne, ko da watan azumi ko da semina ne, in Allah ya da Allah rama, a wace aya ma za mu tashi dan karanta mu ita, dan ba zan fasara ta ba. Maje ta, Allah rama.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.
Nan ma magana take dama.
قال يا إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك.
Wallahi haƙura kawai za mu. Fakaruju inni laka min
فاخرج إني لك من الناصحين.
Ya fita daga ciki, fakaraja minha.
وخرج منها خائفا يترقب.
Qala rabbi.
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Mu bashi haka, Allah rama. Kun san Allah rama, duk Allah rama na abokaina ne, amma shi da wani Allah rama idan aka yi waya da su muna tare. Allah ya saka musu da alheri. Yan uwa, muna addu'a wannan ƙungiya mai albarka da muke cikinta, Allah ka ƙara mana haɗin kai da san juna. Allah, shaidani a cikinmu na mutane ko na aljadu, Allah ka tsince shi ka cire shi a cikinmu. Allah ka nufe mu da nufin zuciya mai nufin kowa da alheri. Allah ka jarabe mu da abin da zuciya take kunsa don ya cutar da mu. Kai ne mai azartawa, Allah kai mana arziki mai amfani. Allah baka rowa, Ubangiji Allah kada kai mana abin da zai dame mu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ba ƙasar mu zama lafiya. Wannan yanayi da muke ciki, Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu haƙuri. Allah ka ba mu juriya. Allah ka sa alheri ya biyo baya. Muna roƙon Allah ka ƙara mu wannan gari albarka. Wannan jiha Allah ya ƙara mata albarka. Wannan ƙasa Allah ya ƙara mata albarka. Shugaban mu, jagoran mu, duk mai nufinsa da asharri a cikin mutanen da suke zaune a cikin jihar nan, Allah ka san su, Allah kaka ba su nasara. Allah muna roƙon kowa ka biya mai bukatunsu na alheri. Kuma ina ba mu haƙuri inda ku ji na yi kuskure, Allah ka bani ikon gyara kafin mu haɗu da kai ya Allah. Baba, ina maka fatan alheri. Malam Adam, wannan dattijan Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wallahi tunda muke zuwa wa'azi na san shi a garin nan, muna waya da shi. Ban taɓa zuwa wani program a Jos ban ga dattijan nan ba. Kai shaida ne. Alhaji Sadiq. Alhaji Yusuf ko? Yawwa. A ai saboda gaskiya ne suke faɗin haka ina ganin malam. Allah ya saka ma da alheri. Wallahi ina gani sai na ji daɗi. Na gan shi sai na ji daɗi. Tun lokacin shugaban matasa yana matashin. Allah ka yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.